Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin A Dalili Na wanda Rabi'atu Nasida Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Salma ke gaya mana cewa magana aure na da Suleiman ba ƙaramin ta da hazo take ba a cikin gidanmu, saboda Hajiya ta tsaya kai da fata akan bata amince da aure na da shi ba. Shi kuma Abba ya ce aure kamar an yi an gama, idan har ka ga ba a yi ba Allah ne ba za a yi ba. Saboda tashin hankalin da aka riƙa yi yasa Bashir ya saka Suleiman ya kwashe kayan shi daga gidan, ya sa ya koma wani ƙaramin gida da yake da shi a nan cikin Nasarawa GRA. Hakan ba ƙaramin daɗi mun ba. Ta ce kwana ɗaya, biyu, uku su Hajiya da Baba Sanusi suna zuba idanu su ga abin da zai faru da Yaya Bashir, amma ba su ga komai ba. Wannan karan bata je ba, sai waya da ta buga wa Maryam ta ce mata duk abin da take yi ta ajiye ta zo, tana son ganinta. Ta ce mata, Hajiya, Bashir fa bai sani ba kuma bai bani izinin fita ba. Ta ce mata, Bashir ɗin banza har ya fi mu matsayi a wajenki. A bisa dole ta taso ta fito. Muka ce a cikin ɗaki Hajiya ta saka ta, ta rufe ta da duka duk da tsohon cikin da ke jikinta, amma bata tausaya mata ba. Haka ta haye ta tana duka tana faɗin, kin isa ki rena man hankali? Maza ki je ki yi abin da na saki, idan kuma ba haka ba ki ga ɓacin ranmu. Ina kallon lokacin da ta fito tana sharar kwalla ta shiga mota, na ja tsaki a cikin zuciyata na ce matsoraciya kawai, har ina abin kuka a nan. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To mitin ɗinsu da Hajiya suka zauna a daren yau, ban samu damar sanin me suka tattauna a kai ba. Na so na zauna na ji abin da suka yi magana a kai, amma kuma sai na shara wa Hajiya ƙarya. Bayan sallar magariba direba ya kai ni gidan Anti Maryam. Ta yi murna da ganina saboda a ce wata tana cikin damuwa, kuma yau Yaya Bashir ya ce mata zai daɗe a ofis kafin ya dawo, saboda akwai lissafi da yake son yi akan wasu kaya da aka sayar, amma kuma ita ba ta jin daɗin jikinta, haka kawai ta ji gabanta yana yawan faɗuwa. Na zube a wajen na ce mata, addu'a za ki riƙa yi idan kika ji haka, ina kuma Ladidi? Ta ce mun ɗazu babata ta zo ta tafi da ita, wai za su yi biki, shi yasa duk gidan ya yi mun babu daɗi. Nan muka shiga hira wacce bata wuce ta soyayya ba. To haka muka ci gaba da hira har wajen ƙarfe 12n dare, amma shiru, Bashir bai dawo ba. Na ce mata gaskiya idan muka yi aure da Suleiman ba na yadda ya riƙa kai dare haka. Maryam ta ce ai sai dai bai biyo Bashir sarkin aiki ba. Kina gani fa kullum rigiman mu da Bashir kenan, yanzu da zai dawo ne masa korafi akan haka sai ya hau ne da fada, yana cewa umarnin mahaifinsa zai saba ya buge da wata soyayya. Bata karasa magana ba ya shigo a matuƙar gajiye, hatta idanunsa sun fada ya yi zuru-zuru. Maryam ta miƙe da jan kafafunta da suka yi mata nauyi saboda girman cikinta, ta rungume abinta tana yi masa sanda zuwa. Ba ta ƙarasa magana ba sai ji muka yi ana bugun ƙofar falon da ƙarfi. Muka dubi juna cikin tsananin tsoro. Ni da Maryam duka muka koma bayan Yaya Bashir. Cikin ƙarfin hali shi ma ya magana, wane ne? Wata kakkausan murya ta ce masa, kai ka buɗe. Ya nufi ƙofar zai buɗe, Maryam ta yi saurin fisgo shi ta ce masa, kar ka buɗe, ka san su wane ne? Kamar sun ji abin da ta ce, aka kuma magana daga waje, idan ma baka buɗe ba za mu ɓalla ƙofar da ƙarfin harsashenmu, kuma idan muka shigo sai mun kashe duk wanda yake cikin gidan. Jan haka ya ƙarasa gaban ƙofar cikin sauri ya buɗe. Ai wani gabjejen ƙato ne ya so mu bayyana a gabanmu, wasu mutum biyu suna bin sa a baya.
Dukkansu sun yi shigar baƙaƙen kaya, sun rufe fuskokinsu yadda ba za ka iya shaida ko su wane ne ba. Duk da firgicin da na shiga saboda ban da rawa, babu abin da jikina yake yi, amma abin da ya bani mamaki yadda san ban ga alamar tsoro a fuskar Yaya Bashir ba. Hakan ya bani mamaki kuma ya tabbatar min da cewa lalle namiji ne da bai san tsoro ba. Cikin dakiya ya ce musu, "Me kuka zo nema?" Babban nasu ya daka masa tsawa ya ce, "Wacce irin tambaya kake mana haka cike da raini? Eh, maza ku tsuguna." Kafin ya gama rufe bakinsa, tuni muka tsuguna a kan cinyoyinmu. Yaya Bashir ne na ƙarshe wajen tsugunawa. Ugan nasu ya waiwayo kanmu yana nuna mu da hancin bindigar da ke hannunsa. Ya ce, "Ku mata ku shige cikin ɗakin can." Ya nuna mana ɗakin da ke fuskanta mu cikin tsawa, ya kuma cewa, "Kuma ku rufe kanku, kada wacce ta fito, kuma duk wacce ta yi mana ihu ko ta yi kiran wani a waya, to zan aiko harsashen cikin bindigan nan zuwa gare ta. Kun san kuma mai aikin shi yake nufi." Jikinmu yana rawa muka gyaɗa kai gaba ɗayanmu. Cikin rawar jiki muka miƙe, amma duk da haka sai na yi ƙarfin halin cewar, "Dan Allah, idan wani abu kuke so ku faɗa mu, zan ba ku, kar ku taɓa min yayana." Da mamaki na sai na ga ya murmushi ya ce, "Kar ki da yarinya mai kyau, idan har ya ba mu haɗin kai babu abin da za mu yi masa, ku dai ku shige." Muka shige ciki, jikinmu yana ta faman rawa kamar ana kaɗa mana gangi. Anti Maryam ta makure gefe guda, ni ma ta riƙa nuna min alaman na yi haka, saboda gaba ɗaya ta gama tsorata. Daga wajen da muke ina jiyo murya Yaya Bashir yana cewa da su, "Idan har kuɗi kuke so zan ba ku, amma ban ƙarasa jin abin da ya ce ba, na ji murya ogan yana cewa, "Kai, ka san ko musuwa ne? Hannawa kake da za ka yi mana musu? Ina da dalilin da ya sa nake lallaɓa ka fa, amma ban da haka da tuni na aika da kai zuwa garin da ba a dawowa." To ban ji sauran magana ba sai ganin Yayi Bashir ne yayi wuf ya fada cikin ɗakinsa. Bayan wasu 'yan daƙiƙu sai shi ma ya fito, hannun shi ɗauke da wata ƙaramar bindiga. Na ji gaba na yi wata muguwar faɗuwa. Kafin na kammala jin wani abu sai jin ƙara harbi na yi ta sas a cikin gidan. Su ma sai suka saki nasu. Ni dai a cikin raina faɗi nake yi, kai ganganci Yaya Bashir, ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ina kai ɗaya ina mutane uku. Ban ƙarasa magana ba sai tsintar kaina na yi na buɗe ƙofar ɗakin na yi waje cikin ƙaraji. Yana ganin na fito, cikin ɗaga murya ya ce, "Menene kuma ya fito da ke Salma? Maza ki kwanta ƙasa." Ni kuma faɗi nake cikin rufewar idanu, gwara su kashe mu tare. Ban ƙarasa magana ba sai ji ne ya saki wata ƙara. Na kai idanuna kai sai na ga harbinsu suka yi a kafaɗa. Nan na nufe shi da gudu na faɗa kan shi ina kuka. Ganin haka ya sa ugan ya ce wa yaran shi su dakata. A hankali ya taka ya ƙaraso wajen da muke, ya tsuguna daidai kaina yana faɗin, "Lalle kina da ƙarfin hali yar kyakkyawa, don haka ka ci darajar ƙanwarka, don haka zan barka haka, don hakan ya zamar maka darasi, kuma dole ka yi abin da muka faɗa maka. Idan ba haka ba, idan muka kuma dawowa to wannan lokacin ranka za mu farauci." Ya miƙe tsaye yana kallo na ya murmushi kafin ya juya ya soma tafiya yana faɗin, "Ka guji wasa da bindiga saboda ka daina ganin ka samu ƙwarewar iya harbata a Amerika. Mu akan mutane muka ƙware wajen iya harbata." Yana kammala faɗar haka suka ɓace daga cikin falon kamar wasu aljanu. To lokacin da na yi waya na faɗa wa Abba abin da ya faru, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ina jin lokacin da muryar shi ta koma ta masu yin kuka. Bai ƙarasa ji ba ya kashe wayar. Kai tsaye ba mu daɗe da zuwa asibitin ba shi ma ya zo. Lokacin da ya ga Bashir, hawaye ya riƙa zuba daga idanunsa. Da yake Dr. Hassan abokin Bashir ne, bai tsaya wata wata ba ya yi masa aiki har aka kammala cirewa kafin aka ba da ikon shiga wajen shi. Cikin kulawa Bashir ya ce da Abba, Karka damu Abba, wannan duk sharrin makiya ne, kuma insha Allahu ba za su samu nasara a kaina ba. Abu yana share ƙwalla ya ce masa, ina matuƙar tsoron faruwar wani abu da kai Bashir, ko kun yi rigima da wani ne? Ya girgiza kai, ban yi faɗa da kowa ba, ina ma ayyukan gabana za su banni na tsaya faɗa da wani. Ka san wanda yake hulɗa da jama'a da yawa, maƙiyanka suna gindinka, waɗanda kake ganin masoyanka ne su ne maƙiyanka, kai baka sani ba sun tsani su buɗe idanu su ganka a raye. Abba ya gyaɗa kai, haka ne, don haka wannan abun ba zan bar shi ba, lalle sai na ɗauki mataki a kai. Zan saka a yi min bincike mai tsanani akan waɗanda suka aikata haka. To tun ranar da abun ya faru na soma rashin lafiya, zazzaɓi da faɗuwar gaba ga ciwon kai. Ita kuma Anti Maryam jini ne yanke mata kamar cikin da ke jikinta zai zube. Shi kuma ya Bashir duk halin da yake cikin hankalinsa yana kan Maryam, koyaushe yana gargaɗin Dr. Hassan akan lalle ya bayo matarsa kulawa sosai don kada wani abu ya samu cikin da ke jikinta. Bincike mai ƙarfi jami'an tsaro suke yi akan lamarin, don haka sun zo sun yi hira da Bashir, sun tambaye shi akan lamarin, ni ma haka suka zo suka yi min tambayoyi na ba su amsa daidai da abin da na sani. Aikin da aka yi masa ya yi kyau, don haka cikin kwana 3 ya warke sosai, sauƙi ya soma samuwa. Haka ita ma Anti Maryam an ba ta kulawa sosai, cikin ikon Allah cikin nata bai zube ba, saboda sun ce daman fargaba ce ta sa mata zubar jinin. Suleiman ne yake tsaye akan jinyar Bashir da safe kuma ya tafi shago. Tun lokacin da abin ya auku baya samun zama, ga rashin lafiya ta ita ma ta hana shi sakat. Ni ban yadda na kwanta akan gadon marasa lafiya ba, sai magani na sa aka rubuta mun nake sha, ina yawo a tsakanin ɗakin yaya Bashir da Maryam. To tun da abin ya faru sau ɗaya Baba Sanusi ya zo ya duba Bashir da Maryam, daga nan bai kuma dawowa ba. Ita kuwa Hajiya kwanciya ta yi, wai ita ma ba ta da lafiya, amma ta aiko masa da saƙon jaje a waya, ta kuma kira shi sau biyu ku suka gaisa. Ranar da ya kwana 5 a asibitin, ina zaune a haraba asibitin ni kaɗai, ina kallon Dr. Hassan yana faman shige da fice tsakanin ɗakunan marasa lafiya. Dr. Hassan yana burge ni ƙwarai da gaske, ya haɗu gashi ya san darajar mutane. Can na yi nisa a cikin tunani, na ji ana taɓa ni. Kamshin turaren Suleiman da na ji shi yasa na tabbatar shi ne. Na yi sassanyen ajiyar zuciya na ce, ka zo lokacin da ake buƙatar ka. Ya zagayo ya zauna a kujerar da ke gabana ya ce, menene yake faruwa? Na kwantar da kaina na ce masa, Suleiman, zuciyata ta ƙi sakewa da waɗannan lamuran. Ina ji a jikina ana neman ran yaya Bashir ne ƙarfi da yaji, kuma duk yadda aka yi na gida ne ba wani ba. Shi ma damuwa ta bayyana akan fuskar shi, ya ce lalle akwai lauje a cikin naɗe al'amarin. Abin da ya dace kawai mu ci gaba da addu'a akan Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata haka, kuma Allah ya kare faruwa hakan nan gaba. Ya ce kin rame da yawa Salma. Na ce masa ai kai ma ka rame, baka kalli madubi ba ne shi yasa. Ya sake ni yana faɗin, ina ma mun yi aure da na nuna miki kulawa da ƙauna. Na rintse idanuna, tabbas ina buƙata hakan, sai dai faruwar wani al'amarin ya mayar da zancen auren mu baya. Na ja tsaki cikin jan haushi. To mun jima a zaune a wajen muna hira cikin faranta zukatanmu da kalamai masu daɗi da tausasa zukata. Kiran sallar magariba ne ya sa muka miƙe muka nufi ɗakin domin yin alwala. Har mun kai bakin ƙofar ɗakin Bashir bayan mun yi masa sannu, na juya don zuwa na yi alwala, sai na ji Bashir ya ce mun zo mana Salma. Na koma wajen ina kallonsa, sai na ji yana cewa ina taya ka murna Suleiman da auren jaruman mace. Muka kalli juna kafin muka yi murmushi mu duka. Ya ce karkasa ta riƙa yi min yanga. Ya gyaɗa kai ya ci gaba da magana, samun mata irin Salma da wahala, da haka ka riƙe ta da kyau. Ya gyaɗa kai, Bashir ya ci gaba da magana, don haka ana sallama ta magana auren ko zan sa a gaba.
Suleiman ya yi murmushi, ni kuma na fice daga ɗakin cikin jin kunya. Ba na yi sallah, na yi musu sallama, na nufi gida. Ina zuwa gida Hajiya ta hau kaina da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Banza mara zuciya, na ɗauka a can asibitin zaki tare, don haka ki bi a hankali, idan ba haka baran ki zai yi mugun ɓaci. Ni dai na yi shiru, ta gama faɗanta na miƙe na shiga ɗaki na fidda riga zan yi wanka. Aisha ta shigo ɗauke da wata doguwar takarda a hannunta. Ta ce min, Anti Salma, ɗazu Baba Sanusi ya zo, Hajiya ba ta nan, amma ya bani wannan takardar, ya ce idan na buɗe ko na bayo wani sai ya saɓa mun. Gabana ya mugun faɗuwa, ina rawar jiki na ce mata, Aisha mu gani. Tana shirin bani sai ganin Hajiya muka yi ta faɗo ɗakin tana faɗin, ke Aisha, ina takardar da aka baki? Na cije yatsa da ban samu damar karanta abin da yake ciki ba. Na san ko menene a ciki ba abin alheri ba ne. Na zauna na zuba tagumi ina nazari. To mahaifiyar Maryam ce take jinyarta har aka ba su sallama suka koma gida saboda yanayin jikinta sai da kula. Shi kuma Bashir har yanzu ba a daina zuwa duba shi ba, kowa ya zo da abin da zai faɗa. A'a, menene kuma zai faru? Mummunan labari ne ya iske mu, wai an kai wa mahaifin mahari ranar Juma'a bayan ya dawo daga masallaci. Labari ya iske mu muna asibiti, amma ba a bari Bashir ya ji ba. Aini kai na faɗuwa ne gaba ɗaya saboda wata hajijiya da na ji ta kwashe ni. Babu abin da ya soma zuwar min a ƙwaƙwalwa sai magana da muka yi da shi a safiyar yau lokacin da na je wajen shi yana kwance, ni kuma ina tsuguna a wajen. Ya ce min, daren jiya ban samu damar zuwa na duba Bashir ba, ya jikin nashi? Na yi murmushi na ce masa ai jikinsa ya yi sauƙi. Ya gyaɗa kai ya ce da ni, ina son faɗa miki wata magana Salma. Na kuma saurarawa sosai. Ya ci gaba da magana, ko da bayan raina, don Allah ku ci gaba da biyayya ga yayanku, ku haɗa kanku, ku yi zumunci, kada ku bari gidan ya tarwatse. Kuma aurenku da Suleiman za a yi insha Allah, saboda na tabbatar da nagartarsa. Don haka cikin ‘ya'yana ina alfahari da ke da Bashir. Ce masa abadun menene ya kawo waɗannan maganganu? Ya yi murmushi, ba komai Salma, ta shi ki je, Allah ya miki albarka, ya sa albarka a rayuwarki. Daidai nan na iya tunawa, igiyar tunanina ta yanke, na saka wani kuka mai tsuma zuciya, ina faɗin su wane ne suke son ganin bayanmu, su wane ne suka kashe min mahaifi? Haka na yi ta surutai ba tare da na samu mai amsa mun ba. To gidan ya yi tsit kamar ba kowa a cikinsa, komai na gidan ya sauya, damuwa ta shiga gidan tun lokacin da wasu da ake kira da 'yan bindiga daɗi suka yi wa abban mu kisan gilla a lokacin da muke yin jinyar Yaya Bashir. Kowanne hankalinsa ya tashi sosai, amma ba kamar ni da na fi kowa shiga damuwa da baƙin ciki kala-kala. Ina ma Allah zai nuna min waɗanda suka kashe min abbana. Mun yi kuka na fitar hankali lokacin da aka yi masa wanka, aka yi mai sallah, aka raka shi makwancinsa na gaskiya. Jana'izar tasa ta samu halartar ɗimbin al'umman musulmai daga sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman manya da ƙananan 'yan kasuwa. Kowanne kuma idan ya zo sai ya faɗi kyau na halayensa waɗanda ya yi fice a cikinsu, musamman yadda yake tsayawa ya yi tsayuwa kai da fata akan a tsaye da gaskiya komai ɗacinta, ko mutane suna so ko ba sa so. Sai kuma tausayi da son alheri. Ba mu kaɗai muka koka wa mutuwarsa ba, a gari ma labarin yadda aka kashe shi ake ta yi.